أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi mana barka da wannan rana mai albarka, rana na farko a cikin wata mai albarka, watan da yake tsara ne bai da tsara a cikin watanni, kuma wanda yake wata wanda Allah yake buɗe ƙofofin rahamansa ya kulle ƙofofin azabarsa. To muna roƙon Allah albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya mana gudumawa, Allah ya taimake mu albarka annabi, Allah ya karɓi ibadunmu a wannan wata. Wannan bayani da zan yi yanzu a taƙaice a wani abu ne da nake son mu fa'idanta da ni da 'yan uwa gaba ɗaya dangane da abin da ya shafi wannan wata mai alfarma, bisa ga wasu tambayoyi da mafi yawan aksarin mutane, sawa'un ko sun tambayi malamai ko ba su tambayi malamai ba, ko kuma dai ya zama na sun saba yin wannan tambayoyin suna miƙawa gurare da yawa. Wani sa'in kuma duk lokacin da Ramadana ya zo sai an nemi a ƙara ba da amsan wannan tambayoyin, ko kuma ya kasance ma mutum bai tambaya ba amma ya taɓa tsintan kansa a cikin irin wannan halin yana buƙatan ansa, ko kuma a'a a cikin wannan watan azumin yana buƙatan a bashi ansa dangane da wannan abu da yake so ya, dangane da abin da zai zo ya same shi, menene hukuncin azuminsa. Musamman tambayoyin sun fi yawan tafiya, sun fi ƙwari akan abin da ya shafi a mufattirat, abubuwan da suke karya azumi. Waɗannan abubuwan mutane sukan yawan tambaya a kansa, tun daga abin da ya shafi batun sa turare, batun ɗiga magani a ido, sawa a hanci, sawa a kunne, batun ɗanɗana abinci, meye hukuncin mace mai haida, a haidan nan tana cikin yin azumi haida ya zo mata, ko kafin ta yi suhur ta yi haida, ko kuma a'a mutum ne ya faɗi sai ya suma, sai ya tashi, bayan ya tashi ya kwanta yana ya wuni yana azumi, da rana sai wani abu ya same shi sai ya suma, me hukuncin azuminsa? Me hukuncin masu asthma, waɗanda suke asthmatic people, waɗanda suke amfani da inhaler suna dannawa a bakinsu, irin abin da mai asma yake shaƙa da sauransu? Me hukuncin wanda yake matafiyi? Me hukuncin tafiyansa? Shin zai karya azuminsa ne ko ba zai karya azuminsa ba? Me hukuncin wanda yake yana aiki, wato amma aikin da yake yi a lokacin azumi aiki ne irin waɗanda suke masu tsananin wahala, kamar mutum da yake aiki a gidan biredi? To zaka ga wannan gashi ga wuta, kasancewansa gashi ga wuta, a na yana shan, wato yana shan wannan hayakin da sheƙa da sauransu. Me hukuncin irin masu shan sigari da irin waɗannan abubuwa? Suna nan da yawa. Me hukuncin ɗan ƙwallo, ɗan ƙwallo da yake yana wasansa, shi ƙwallo ce sana'arsa, to me hukuncin azuminsa ga watan azumi ya zo? To abin da nake so za mu yi mudarasa a kai insha Allah a gurguje tare da 'yan uwa da ma wasu daga waɗannan, wanda in Allah yadda za su zamanto kaman amsa ne ga tambayar. Idan kai Allah ya sa ka tsallake sai ka samu wani mai wannan matsalar, to za ka iya taimaka mai da wannan amsan, saboda haka zai taimaki kansa. Abu na farko dai yan uwa, ba tare da na yi dogon jawabi ba, azumi an san cewa farilla ne daga cikin farillolin da Allah ya wajabta wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, cewan kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, an wajabta muku azumi, azumi an sa shi ya zama dole kamar yadda aka wajabta wa waninsu. To babban abin da yake akwai aikin azumi, abin da za mu fara tarkizi a kansa shine abin da ya shafi maganar niyya a cikin azumi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, innamal a'malu binniyati, aiki ana karɓansa ne yakan zamanto cikakke ne bin niyyatin an samu niyya. To menene hukuncin niyya a wajen azumi? Wasu sukan ɗauki abin da sauƙi, to amma bil khulasa a yanda zan tafi a nan ba zan ƙayyade kaina da mazhaba guda ɗaya ba, abin da ce malikiya, shafi'iyya, hanbaliya, a za a dinga taɓawa gurin da nan mazhaban suka ɗan fi sauƙi, sai a kawo ƴan uwa ya zama da cewa wannan fatawa a wannan gurin ya fi musu sauƙi saboda abubuwa su tafi. Abin da ya shafi niyya, niyya a lokacin azumi malamai suka ce akwai abubuwa ƙwaya huɗu a ƙarƙashin niyya. Akwai abubuwa guda huɗu a ƙarƙashin niyya. Suka ce abu na farko ga mai azumi, in lokacin da ya zo zai niyya, niyyarsa ya kamata an ta kuna jazima, Niyyarsa ta zamanto jazima. Menene ma'anar jazima? Ya zama da ya kudirce haƙiƙa da gaske azumi yake so yayi watan azumin Ramadana. Ba a son kokonto a cikin niyya. Jiya 29 ga watan Sha'aban, yau 1 ga watan Ramadan. To misali jiya lokacin da mutum zai ɗauki niyya, lokacin da mutum zai ɗauki niyya sai ya ce to ni dai zan kwana, idan an ga watan azumi shikenan ina azumi, in ba ga watan azumi ba bana azumi. To daga zaran kayi wannan kokwanton azumin ka ya kare, baka da azumi. Dole niyya an ta kuna jazima, ya zama na cewa kawai dole Ramadana, Ramadanan nan da aka sa kawai shine zaka yi shi, ka ƙudurta cewa zaka yi Ramadana. To sai ya zama na kuma watakila ba za a ga wata ba. Abinda suka ce dama lokacin da yake zuwa wannan niyyar ta samu, mutum ya samu rudani, yakan zo ne yau shakki. Yau shakki shi kuma in an ce yau shakki shine ranan da yake zuwa bayan 29 ga watan Sha'aban, ma'ana kaman yau kenan, yau 1 ga watan Ramadana. To a jiya kafin mu tabbatar yau 1 ga watan Ramadana ne, wannan rana ta yau din ana kiransa yau shakki. To kaga mutum zai kwanta, mun kwanta ba mu sani ba, a'a shin za a ga wata a jiya ko ba za a ga wata ba, yau Ramadana ne ko kuma a'a yau 30 ga Sha'abana ne, sai sa ake kiransa yau shakki. To kuma manzo Allah ya hana azumtan yau shakki matuƙar ana kokonto, sai har in an tabbatar an ga wata, kamar yadda aka tabbatar mun ga wata, to shikenan. Da haka niyyarka kai mai azumi labudda an takuna jazima, ta zamana cewa babu kokonto a cikin ta. Kana tunanin in an yi azumi gobe ina Ramadana, in ba a yi ba bani Ramadana, to baka da azumi. Amma mafitan da malamai suka bayar sai suka ce idan an zo an samu kaman jiya 29 ba a ga wata ba misali, kuma ana tunanin cewan yau ko 30 ga Sha'abana ko 1 ga Ramadana, to abin da kai zaka yi dan ka guje, sai suka ce ka ɗauki azumi, amma azumin nan da niyan taɗawu'i, azumin nafila, ka ɗauki azumin nafila. Idan an tashi da cewan yau Ramadana ne, 1 ga watan Ramadana, to shi kenan azumin nafilanka ya koma azumin watan Ramadana, saboda dama asali can shi Ramadana mi'iyarun ne la yasau ghairuhu. Ramadana yana da ma'aunin da ba wani azumin da yake shiga jikin Ramadana. Ramadana na zuwa yakan doke kowane azumi. To ka tashi da niyan azumin nafila, sai kuma aka tashi 1 ga watan Ramadana, don haka shikenan azumin ka ya zamanto na Ramadana, ya tashi daga nafila. In kuma misali sai ya zamana a ce yau 30 ne ga Sha'aban ba 1 ga Ramadana ba, to dama bakinka kana azumin nafila, washe gari kuma ka riga ka sani kawai 1 ne ga Ramadana mubasharatan. Don haka yan uwa a kiyaye wannan. Abu na ɗaya a ƙarƙashin niyya shine niyyar ka ta zamanto jazima. Duk wanda yayi kokonto gobe akwai azumi, a'a gobe ba azumi da sauransu, to azumin sa ya kare. Ɗaya kenan, abu na ɗaya akan niyya. Abu na biyu a cikin niyya shine tabyitin niyya. Mutum ya kwana da niyya cewan zai tashi da watan azumin Ramadana. So da yawa kaman jiya wasu za ka samu suna ta tunanin a'a yau ne za a ga wata, yau ba za a ga wata ba. To matuƙar an ce misali an ga wata an sanar, to dole ne da daddare ka kudura cewan ka kulla niyya kafin alfijir ya keto. Kafin alfijir ya keto ka kwana da niyyar cewa lallai za ka ɗauki azumin watan Ramadana. Amma ka sake alfijir ya keto ba tare da ka ɗauki niyya ba, sai bayan an yi sallah har an samu ɗulu'i, rana ta fito, sannan ka ce za ka yi azumin watan Ramadana, azumin wannan ranan baka da shi. Da haka wannan abin shi ma yana da hatsari, tabiyutin niyya. To abin da aka samu a nan shine me yaushe, daga yaushe zan ɗauki niyan azumi, daga yaushe zan ɗauki niyan azumi. Wasu malamai suka ce, mafi jumhurin malamai sun tafi akan cewa za ka ɗauki niyya ne daga dare, daga bayan sallar isha'i da daddare har zuwa abin da ya kai kafin lokacin fitowar alfijir. Duk lokacin niyya ne, sai ka yi niyyan azumi. Idan ka yi niyyan azumi, azumin ka yayi. Amma in ka sake kuma misali sai ya zama har sai da alfijir yake to kai niyya, to baka da wannan azumin rana. Don haka kaman a Hanaf, malaman Hanafiya sun tafi cewa za ka iya yin niyya amma da rana, kamar yanzu ranan yau zan iya yin niyan azumin gobe yanzu da ranan nan, sun faɗa haka. Amma su ma sun yi ittifaki cewa kuma yi da daddaren shine yafi alkhairi. Don haka dole mutum ya kwana da niyan zai yi azumi, sai ya kwana wannan. Ka kudura cewa na farko dai niyyar ka ta zamanto jazima, na biyu kuma ka ɗaura niyan ka kwana da wannan. Abu na uku a ƙarƙashin niyya shine at-ta'yin. Dole ka ayyana wani azumi kake so ka yi. Malamai sun tafi akan haka, musamman abin da ya shafi Malikiya, su kan ma sun sa sharaɗi ne sai ka ayyana cewa na ayyana cewa zan yi niyyan azumin watan Ramadana na wannan shekara.
Dole za ka ƙudurce wannan a ranka cewa ka ayyana cewa za ka yi watan, za ka yi niyan azumi. Duk da akwai maganganu na malamai, wasu sun ce a'a, ba sai an ayyana ba, wasu suka ce amma dai sun sa yana da kyau a ayyana din. Sai abu na ƙarshe shine tajdidun niyya. A ƙarƙashin niyya, tajdidun niyya, shin ya zama na dole yanzu misali yau muna 1 ga watan Ramadana, jamil, to shin gobe ma sai na yi niyya, jibi ma sai na yi niyya, gata ma sai na yi niyya, citta ma sai na yi niyya? Gaba ɗayan mazahibu, gaba ɗayansu, Hanafiya, Hambaliya, Shafi'iya, waɗannan mazahibu ɗin badda Malikiya, dukkansu sun tafi akan cewa duk wanda zai yi azumin watan Ramadana dole kullun sai ka yi wa azumi sabon niyya. Misali, jiya na yi niyyan azumin yau, to yau da daddare ma kuma zan yi niyyan azumin gobe kafin ketowan alfijir, in ba haka ba haka da azumi. Haka suka tafi. Amma Malikiya su kuma sun tafi cewa idan ka yi niyya guda ɗaya, ma'ana na yi niyya guda ɗaya kawai, na ce wannan azumin da na yi, niyyan nan da na yi ƙwaya ɗaya ya isar min sauran dukkan niyoyi, to azumi na ya yi. Don haka to a nan wata fatawa ya kamata in ɗauka? Zan ɗauki fatawan jumhur ne na mazahibu waɗannan, ko zan ɗauki fatawan Malikiya? A waje na, Allahu alam, Allahu alam, niyyar wacce tafi maka sauƙi shine ka ɗauki na Malikiya, saboda Malikiya su sun ce kawai in kai niyya so ɗaya ya isar maka na dukkan azumin. Dama kuma kamar yadda ake faɗa da baki cewa na yi niyyar yin azumi a 30, ƙwaya 30, autis a wa 20, ko kuma wato 29, to kaga in ka ɗauki wannan niyyar ta isar maka. Sai abu na ƙarshe, wajibi ne ga wanda zai yi niyya, lokacin yin niyyan azumi sai ka furta ka ce na yi niyyan yin azumin watan Ramadana guda kaza, ka furta niyyar da baki. Lallai ne sai ka faɗa ka? A'a, malamai suka ce ba lallai ne sai ka faɗa ba. Anniyatu mahallu halqalb, niyya gurin da ake yin ta zuciya ne. Amma kuma mutum ya faɗa yana da laifi? Bai da laifi. Amma dai ka sani niyya kawai ka kudirce a zuciya ita ce niyya, ba sai ka faɗa da baki ba. Wannan abin da ya shafi kadiya na ɗaya kenan. To kadiya na biyu, wanda yan uwa yana da kyau a ɗan ba mu aran hankali a nan a ji da kyau sosai, domin yawanci mutane suna tambaya akan abin da ya shafi wannan abin. Abin da ya shafi almufattarat, abubuwan da suke karya azumi. Da yawa wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Wanda suka sani sai ya zama to fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wanda ba su sani ba kuma yanzu su sani abubuwan da suke karya azumi da abubuwan da ba sa karya azumi, wanda wasu da yawa sukan ɗauka wannan abubuwan suna karya azumi. To amma ka ji su daga yanzu insha Allah, ga yanda malamai suka tafi, kuma kusan majori jamhur, ina la'akari da maganan jamhur, ban yi ta'ayinin wata mazhaba ba, a jamhurin malamai abin da suka tafi. Abu na farko shine abubuwan da ake tunanin suka kasa, akwai al-mufattarat. A waɗannan akwai alqatarat, akwai abubuwan da ake kiransu alqatarat. Mutum ne yana ciwon ido, sai ya tafi asibiti, kuma yana azumi kamar yau azumi, Allah ya kiyaye, afani Allah wa iyyakum, sai ya kama ciwon ido, sai ya je asibiti, sai aka bashi magani da zai ɗiga a idansa. Idan ka ɗiga wannan maganin ciwon idon, zaka ji wani maganin har sai ka ji ɗacinsa a maƙogaranka. To menene hukuncin azuminka? Na ɗaya kenan. Ko kuma mutum yana ciwon kunne, in ya je asibiti shi ma za a bashi maganin ciwon kunne zai ɗiga, in ya ɗiga sai ya ji shigewansa a maƙogaransa. Na biyu kenan. Na uku, mutum yana mura, akwai maganin mura da ake ɗigawa a hanci. In ka ɗiga haka zaka sheƙa, zaka ji shigewansa ta ƙwaƙwalwanka, zai shige har maƙogaranka. To menene hukuncin waɗannan alƙatarat guda uku? To biyu daga cikinsu yan uwa ba sa karya azumi, suna karya azumi. Biyu daga ciki suna karya azumi, ɗaya baya karya azumi. Wanne ne suke karya azumi? Duk maganin da za a baka za ka ɗiga a kunne, to kunne manfaz ne direct da yake shiga cikin jauf, yake shiga cikin cikin mutum. To kuma dama shi kamar yadda hadisin Ibnu Abbas ya faɗa, ya ce abin da yake karya azumi shine ma da khala, ba abin da ma kharaja ba. Duk abin da ya shiga shi yake karya azumi, inji Ibnu Abbas. Abin da ya fita kuma wannan baya karya azumi. To aka baka maganin ciwon kunne ka ɗiga, kunne ka sani manfaz ne, duk maganin ciwon kunne yana karya azumi. Wannan hanci, maganin mura da zaka ɗiga, duk maganin da zaka ɗiga a hancinka yana karya azumi mubasharatan. Amma maganin ciwon ido baya karya azumi. Kwalli, ka sa kwalli, ka shafa kwalli, mace ta shafa kwalli ko namiji ya shafa kwalli, shi ma wannan baya karya azumi. Ko da kuwa da na ɗiga maganin ciwon idon na ji ɗacinsa a makogaro na ya shige, ko da da na sa kwallin na samu ɗanɗanon kwallin a jikin makogaro na, baya karya azumi. Don haka abin da malamai suka tafi, da hanci da kunne manfaz ne da suke shiga ciki, amma shi ido tarshihan ne, baya shiga.
Asalin mahaɗansu ba ɗaya ba ne. Don haka malamai sai suka tafi, jumhur sai suka tafi cewa duk abin da aka sa shi a ido, kamar magani aka ɗiga ko kwalli in aka sa, ba zai karya maka azumi ba. Amma in ka sa abu a hancinka ko ka sa ka ɗiga a kunnenka, to wannan mubasharatan yana karya azumi. In mutum yayi da gangan zai yi kafara, in kuma ba da gangan ba ne zai yi ƙaza'i, kamar yadda za mu ga bayani sun zo. Da haka sai a kiyaye duk maganin ciwon ido da kwalli. Mai azumi zai iya sa kwalli? Na'am, zai iya sawa. Mai azumi zai iya sa maganin ciwon ido? Na'am, zai iya sa maganin ciwon ido. Amma mai azumi zai sa maganin ciwon kunne? Ba zai sa ba. Mai azumi zai sa maganin ɗiga maganin hanci? Ba zai ɗiga ba, sai ya bari sai ya haƙura sai an sha ruwa. Sai abu na biyu, bakakhin rabu, abin da ya shafi inhaler ga masu asma. Mutum ne yana asma, an san yawan masu asma mafi aksarinsu sai suna amfani da wannan abin da suke matsawa a bakin su. Allah ya ba mu lafiya da mu da su gaba ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wai meye hukuncin azumin mutum mai asma wanda yake matsa wannan abin asman a bakinsa? Wannan abin yana karya azumi ko baya karya azumi? Baya karya azumi. Bil ijma', wannan abin yana karya azumi, yana karya azumi. Sai dai in mai asma ya matsa, ya sani in larura ta sa ya matsa, to shikenan azuminsa ya karye, sai ya yi imsaki, daga baya kuma ya yi ƙaza'i, amma azuminsa ya karye. Wannan abu na masu azuma da masu asma da suke matsawa suke hurawa a bakinsu, wannan abin yana karya azumi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba su lafiya. Abu na uku wanda yake ko abu na gaba shine al'utur, turare. Me matsayin turare? Shin turare yana karya azumi ko turare baya karya azumi? Akwai wanda zaka samu shi kullum mutum ne mai son amfani da turare, zai sa turare a jikinsa ya feffesa body spray, shuwa, turare normal, turare a jikin kayansa. Me hukuncin wannan turarurrukan? Suna karya azumi? Turare baya karya azumi, kowane irin turare. Ko da kuwa ka sheƙe shi ka ji ɗanɗanonsa a bakinka, azumin ka bai karye ba, azumin ka yana nan. Sai dai malamai sun ce ana son, yustahab, ana so mutum kar ya yi amfani da shi lokacin da yake azumi saboda jin wannan abubuwan da yake. Domin turare in kun lura shi sheƙansa ake yi, tun daga abu na ida ma an ce in ka sa bai karya maka azumi ba, to ballantana turare sheƙansa ake yi. Amma dai yusan, an so mutum kar ya yi amfani da shi lokacin da yake azumi, amma turare yana karya azumi. Abu na gaba, me matsayin masu shan sigari? Allah ya kiyaye, afakumullah. Mutum ne yana azumi sai ya zo ya sha sigari, ko kuma ya je kicin sai ya sheƙi hayaƙi. Me ya hukuncin wannan abu? Hayaƙi kowane iri ne yana karya azumi. In tabihu ya ibadallah, hayaƙi kowanne ne yana karya azumi. Don haka ba a yadda mutumin da yake azumi ya sha sigari ko ya je da gangan ya sheƙi wani hayaƙi ba. Hayaƙi kowane iri yana karya azumi. Yawwa, hayaƙi kowane iri yana karya azumi. Sai abu na gaba, akwai abin da ake ce mishi attahmila. Attahmila wani abu ne da likitoci suke ba wa mara lafiya idan misali mutum baya iya shan magani, zai yi amai, to sai a bashi wannan abin, sai ya ɗauki maganin abin sai ya shigar mai da maganin ta yanda ba sai ya san ma an shigar mai ba, zai yi amfani da shi. Kamar misali masu basir, akwai maganin basir da ake amfani da shi wanda zaka ga mutum yana tusawa a duburarsa, yana tusa wannan maganin batir ɗin a duburansa. To mutumin da yake tusa wannan maganin batir ɗin a duburansa, wannan abin yana karya azumi ko baya karya azumi? Yana karya azumi. Duk wani abu da zai zama wata hamila ne, shi ma majoritin malamai jumhur sun tafi, amma Allahumma illa nadiran an samu waɗansu wanda suka ce baya karya azumi. Sai abu na gaba a gurguje shine al'ubar, allura. Allura, mutum ya yi allura. Yanzu ne kawai mutum yana cikin azumi sai malaria sai ta kama shi. Da malaria ta kama ka ko typhoid ya kama ka, sai ya zama kuma dole ana buƙatar a yi maka allura, gashi kuma da rana ne kana azumi. Me hukuncin allurar da za a yi maka in kana azumi? Dukan mazhabobi sun tafi allurar da za a yi ta a wajen fata direct haka, ko a jikinka ko a baya ta duwawun mutum ko a hannunsa ko meye, waɗannan alluran karankan malamai sun tafi baya karya azumi. Azumin ka bai karye ba, azumin ka yana nan daram. Allura ba ta karya azumi. In ka ga allura ta karya azumi, an yi ta a gurin da zai zamanto idan an soka ta za ta tafi cikin ciki ne direct, to sai zamana allura tana karya azumi. Amma allura in ba ciki za ta tafi ba, allura ba ta karya azumi, allura ba ta karya azumi, allura ba ta karya azumi. Dalili, allura idan an yi ta a jiki zaka samu ba ciki take shiga ba, jikin jijiyoyi jini take bi.
Don haka malamai sun tafi cewan allura baya karya azumi. Ga waɗanda suke tambaya koyaushe me hukuncin yin allura da azumi, za ka yi alluran ka lafiya lau. Allah ya ba mu lafiya da mu da marasa lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kadiya ta gaba. Kadiya ta gaba, abin da ya shafi tafiya a cikin azumi. Tafiya, gashi Allah ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda ya zamanto bayi da lafiya ko kuma ya zamanto matafiyi ne, to wannan mutumin ya sha ruwa, bayan ya sha ruwa daga baya kuma sai ya zo ya biya azuminsa. To tambaya, daga na ji kawai zan yi tafiya, ina jin zan yi tafiya kawai shikenan sai in ce alhamdulillah yau zan ci in sha, cika ciki na, in kama hanya in yi tafiya, daga baya in biya azumi na? Laba haka al'amarin yake ba. Akwai kadiya tafsiliya wanda ya kamata jama'a su sani. Malamai sun sa tafiya zaka sha ruwa a cikin azumi idan za ka yi tafiya da sharaɗi guda biyu, sai ka cika waɗannan sharuɗan sannan ka sha ruwa. Sharaɗi na farko suka ce an ya kuna safar shar'iyyan, tafiyar da za ka yi tafiya ce wacce take na shari'a, shari'a ta yadda da wannan tafiyan. Idan shari'a ba ta yadda da wannan tafiyar ba, to ba za ka yi wannan, ba za ka sha ruwa ba. Misali, mutum ne sai ya ce zan tashi wallahi zan je wani yawon shaƙatawa, ko zan je wani kulob, ko zan je wani gidan rawa lokacin azumi. To kaga wannan tafiyar shari'a bata wani gamsu da shi ba, don haka ka kame bakinka, ba za ka sha ruwa ba, saboda tafiyar ka tafiya ne ba na shari'a ba. Na ɗaya kenan. Na biyu wanda yake muhimmi, mafi aksari, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, wala uzakki ala Allah nafsi, amma mafi aksari zaka samu mutane mafi aksari ba san wannan sharaɗin ba. Shine sharaɗi na biyu in zaka yi tafiya a cikin azumi, an yakuna safar qabla al-fajr, ma'ana ka shirya tafiyan kafin ketowan alfijir. Wannan sharaɗi ne. Sai yanzu misali ina Bauchi sai zan tafi Kano. To daga zaran zan tafi Kano, ya fa kamata in fara shirin tafiya Kano tun kafin lokacin suhur, kafin alfijir, ko ina yin suhur kafin ketowan alfijir, maza maza in kama hanyar Kano sai in tafi. To a nan shari'a ta halatta min idan wannan sharuɗa biyu sun cika: na farko, tafiya na ba na saban Allah ba ne; na biyu, na kama hanya kafin ketowan alfijir. To shari'a ya halatta min cewa a wannan tafiyar da zan yi in sha ruwa bayan Ramadana, kuma na samu lokaci in biya. Amma sai na tashi da safe, ina tashi na ɗauki suhur, bayan ce wajen ƙarfe 10 na safe sai na tashi na ce zan je, zan tafi Kano. To ai na riga na ɗauki azumi. Shin zan yi amfani da faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, zan sha ruwa? Ba za ka sha ruwa ba, saboda already baka tashi yin tafiyan ba har sai da alfijir ya keto, gari ya waye. Abinda malamai suka tafi kenan. Da haka wannan yana da hatsari, ya kamata mutane su lura. Allahumma sai dai nukuda guda ɗaya, yanda malamai suka ba da fatawa, suka ce mutum ne zai yi tafiya, za ka yi tafiya, ka ɗauki azumi. Ni ne zan yi tafiya misali daga Bauchi zan je Kano, sai na ɗauki azumi. Da na ɗauki azumi sai na kama hanya ina tafiya, sai Allah ya kawo wani jalala ko rashin lafiya ko mashakka a cikin tafiyar, na samu tsanani a cikin tafiyan, wani abu dai ya zo ya gifta na ibtila'i wanda na sha wahala, wahalar da na sha ya sa ba zan iya riƙe azumin da yake bakina ba. To aka ce nan an baka dama sai ka karya. Idan ka karya bayan azumi kuma sai ka biya azumi ɗaya. To wannan shine abin da mafi aksarin malamai suka tafi akan tafiya. Don haka sai a kiyaye wannan sharaɗin. Sharaɗi na farko, shari'ar ka, tafiyar ka ta zamanto ba saban Allah ba. Na biyu kuma, ka yi tafiyan kafin ketowan alfijir. Wannan shine sharuɗa guda biyu da malamai suka sa. Sai abu na gaba wanda yake shi ma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mutum ne, rajulun asbaha lam ya'kul wa lam yashrab, summa tabayyana lahu anna dhalika al-yawm min Ramadan. Mutum ne kaman jiya sai ka kwanta, da ka kwanta kai baka yi suhur ba, da daddare baka ci abinci ba, baka sha ruwa ba, sannan da asuba baka yi suhur ba, sai da ka wayi gari ƙarfe 8 na safe kawai sai aka ce maka yau fa Ramadana, yau ana azumin watan Ramadana. To me hukuncinka? Baka yi suhur ba, baka ci abinci da daddare ba, baka yi komai ba. Me hukuncin wannan abin? Kuma baka yi niyan yin azumi ba. To wai me hukuncin azumin ka? Suka ce lam yujzihi, wannan abun ba zai amfanar da kai ba, ba zai amfanar da kai ba. Baka da azumi, baka kwana da niyya ba, baka yi suhur ba, baka ci abinci da daddare da safe koyaushe ba, kuma musamman almuhim baka kwana da niyya ba. To shin kana da azumi? Baka da azumi. Wannan ranan abin da suka ce ka yi, alaikal imsak, sai ka kama bakinka, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba. Sannan kuma wa alaikal qada'u, za ka biya azumi ɗaya bayan Ramadana ya shige. Wannan shine abin da suka tafi, za ka biya azumi ɗaya bayan Ramadana ya shige. Ka kwanta baka yi niyya ba, baka ci ba, baka sha ba, ka tashi gari ya waye, kana tashi sai aka ce maka ai an ga wata jiya, Ramadana ya kama. To shikenan, Baka da wani zaɓi, sai ka kama bakinka, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, sannan kuma za ka biya azumi ɗaya kamar yadda mai risala ya kawo. Sai abu na biyu a wannan ɓangaren, matafiyi ne, idan qadimal musafiru muftiran fin nahari falawul aklu. Idan mutum matafiyi, ka zo ka yi tafiya da sharuɗan tafiyar da muka gaya maka ɗin nan a baya duk ka cika, wanda malamai suka faɗa, tafiyar ka ba na saban Allah ba ne, sannan ka tafi kafin ketowan alfijir, sai ka karya, baka azumi, amma kuma sai ka isa destination ɗinka kafin rana ta faɗi, sai ka isa da rana. Kamar ni tashi daga Bauchi, na cika duk sharaɗin tafiya lokacin azumi, sai na karya bana azumi, sai na isa Kano ƙarfe 1 rana. To me hukunci na? Zan kama baki na ne ba zan ci abinci ba, ko kuma zan ci gaba da cin abinci? Hukunci shine zaka ci abincinka a wannan rana. Shari'a ta ɗauke maka saboda already ta sa maka zaka biya. Don haka shari'a ta ɗauke maka, zaka ci abincinka a wannan ranar, ba komai. Sai tambaya na gaba a ƙarƙashin wannan matsalar: idan mai haila, idan ɗauratil ha'id naharan fala al'akulu. Mai haila ne, tana haila, ba ta azumi, ba ta yin azumi kwata-kwata. Bayan bata ɗauki azumi ba, tana cikin haila, tsakiyar rana kawai sai ta ga alƙasatul baida, alamun cewan hailanta ya ɗauke. Mace ne tana haila, ba ta yin azumi, sai da rana kawai sai ta ga alamun cewan ga farin ruwa, cewan hailanta yanzu ya tsaya, ba za ta ƙara yin wannan jinin ba, ya ɗauke. To ai in ba ta haila dole za ta yi azumi, za ta yi kaza. To me hukuncinta? Shin za ta kama bakinta ne har a sha ruwa, ko kuma ya? A'a, ita ma za ta ci abincinta saboda za ta biya wannan azumin, kuma a lokacin za ta ci gaba da sallolinta. Wannan shine kadiya na gaba. Sai kadiya na gaba na kadiya na wannan kenan. Sai kadiya na gaba: me hukuncin wanda ya karya azuminsa amma bai sani ba, ba da gangan ba, bai sani ba, mutum ne bai sani ba sai ya karya azuminsa? Man aftara sahiyan fi ramadana falyumsik wa alaihi alqada. Wanda di ya karya azuminsa ba da gangan ba, mantuwa yayi. Ka ɗauka yanzu misali, an fi samun wannan abubuwan a farko farkon azumi. Wasu sun saba suna ci da rana su sha ruwa su yi kaza. To farko farkon azumi, musamman goman farkon nan, mutane mafi aksari wasu Allah ya kan mantar da su, su mance suna azumi, sai ga mutum ya fita kawai sai ya ɗauki ruwa sai ya sha, ko ya ɗauki abinci sai ya ci. Sai ya ci ko ya sha, sai a ce mai kana azumi, ko a tuno a ce ya tuno ya ce yana azumi. To me hukuncin azumin sa? In ba da gangan yayi ba, mantuwa ne ta sa shi ya ci abinci, to daga ya ci abincin yana tunowa, falyumsik, ya kama bakinsa, kar ya ƙara ci har sai an sha ruwa. Sannan kuma bayan Ramadana zai biya azumi ɗaya, wa alaihi alqada. To me hukuncin kuma wa man ta'ammada zalika, wanda yayi da gangan? Ka san kana azumi, ka san Ramadana ake yi, kawai ka ce wallahi kai kaza, kawai sai ka ɗauki abinci sai ka ci da gangan. To wannan me hukuncin sa? Fa alaihi kaffara, kaffara ta hau kansa, ba biya ba, kada'i ba ne, kaffara ne ta hau kansa. To a nan akwai wasu mustalahat guda uku waɗanda mafi aksari mutane yana da kyau mu san su, domin ka san in hukunci ya kama ka da ɗayansu me ake buƙatan ka yi. Waɗannan mustalahat ɗin, na farkon su shine akwai abin da suke kiran shi alqada'u, biya. Ma'ana biya, kaman ka karɓi kuɗi a nan mutum ne, ka karɓi rance, in ka tashi sai ka biya shi. In ya baka ₦1,000, in ka tashi zaka biya shi, ka bashi ₦1,000. In ya baka ₦100, in ka tashi zaka biya shi, ka bashi ₦100. Shi ake kira alqada'u. Abu na biyu shine akwai alkafara. Akwai alkafara. Ita kuma kafara, wani gundume mai laifi kai, sai ake neman a hukunta ka akan laifin da kai, sai aka baka wani assignment, aka ce ka je ka yi wannan abin. Misali, mutumin da ya sha ruwan azumi da gangan, da gangan, kaga wannan kafara ta hau kan shi, ba qada'i ba ne. Qada'i wancan bashi ne, bashi kuma halal ne, larura ce ta jawo shi, amma kafara da gangan. Sannan akwai abin da ake kiran shi alfidiya, mutum zai shiga wani larura sai ya ciyar, sai ya ciyar. To abin da yake akwai shine, in an ce qada'i, qada'i shine duk abin da zaka biya shi larura ne. Misali kamar tafiya, kaga azumi an halatta maka kayi tafiya, sai kayi tafiya. Da kai tafiyan nan, daga baya sai ka zo ka biya, wannan ana kiransa qada'i. A tafiyan nan ka sha ruwan azumi biyu ne, sai ka biya azumi biyu, shi ake bin ka bashi. Wannan qada'i ne, wani larura ne wanda shari'a ta yadda da laruran ya jawo maka ka ajiye azumi. To kuma yanzu tun da larurar ta shige, bayan Ramadana sai ka biya, shi ake kira qada'i. Kafara, abin da ake kira kafara, mutum kawai sai yanzu ya zo sai ya ci abinci, ko kuma ya taki matarsa da gangan yana sane, ko ya yi wani abu da gangan wanda zai karya mai azumi. To shari'a sai ta sa hanyoyin kafara guda uku. Na farko suka ce abin da za ka yi kafara a wajen Malikiya, suka ce za ka ciyar da miskinai 60, miskinai 60, na ɗaya kenan. Na biyu, ko ka ‘yanta baiwa, hanya na biyu kenan, tahriru raqaba, Ko kuma in ba za ka samu wannan ba, shine sai ka yi mai ka yi azumin kwana 60, azumi wata 2. Hanyoyi uku a cikin kafara. Na farko, kamar yadda suka faɗa, ciyar da miskinai 60. Na biyu, ‘yanta baiwa. Na uku, azumin kwana 60. Shi ake yin kafara. Ba wai za ka haɗe su duka ukun su ka yi ba ne, a'a, za ka zaɓi ɗaya ne a cikin wannan ka kawo shi. Mazahibu sun samu saɓani dukkansu, kama abin da ya shafi Ahanaf, Hambaliya da sauransu. Wasu sukan gabatar da cewan ‘yanta baiwa ne, wasu sukan gabatar da cewan azumi 60 ne, wasu sukan gabatar da cewan ciyarwa za ka yi na mutane 60. Kamar Malikiya, yanda ya zo a cikin Risala, abin da suka tafi cewan sun fi ganin mutum ya ciyar da miskinai 60 a lokacin kafara. Amma in bai samu hali ba, sai ya tafi ‘yanta baiwa. In bai samu hali ba, sai ya tafi azumi guda 60, azumi wata 2 kenan. To kaga wannan shine abin da ya shafi kafara, wanda da gangan idan mutum ya yi, sai ya zaɓi ɗaya a cikin nan, ya ciyar da miskinai 60. Sannan abin da ya shafi fidiya, shi kuma ciyarwan fidiya, misali mutum ne tsoho, tsoho sai ya zama ga jikinsa ya yi nauyi, ba kuma zai iya yin azumi ba. To me hukuncinsa? Sai suka ce ya sha ruwa. Misali sai ya sha ruwan azumi 10. Da ya sha ruwan azumi 10, saboda jikinsa ya yi nauyi saboda tsufa, in ya tashi bayan Ramadana ba zai iya biya ba, me zai yi? Sai suka ce ya ciyar adadin wannan kwanakin azumin da ya yi. Misali ya sha azumi 10, sai ya ciyar da me? Sai ya ciyar da mutum 10. Sai ya samu miskini, yau ya ciyar da ɗaya, gobe ya ciyar da ɗaya, jibi ya ciyar da ɗaya, har sai in ya kai adadin kwana 10. Haka mace mai shayarwa, shayarwanta ya hana ba za ta iya yin azumi ba, me hukuncin azuminta? Ita ma sai ta iya, in ba za ta iya yi ba har zuwa wani lokaci ba za ta iya biyan azumin ba, ita ma sai ta ciyar. Haka mace mai ciki wanda cikinta ya hana ta ta yi wannan, ita ma sai ta ciyar iya adadin kwanakin da ya rage ba ta samu daman yi ba. Misali mace ne sai larura ya kama ta a wannan watan Ramadana, sai ta sha ruwan azumi 5. Da ta sha ruwan azumi 5, a kaga tunda ta sha ruwan azumi 5, za ta yi me kenan? Za ta biya azumi 5. Da ta zo za ta biya azumi 5, sai kawai lokacin kwatsam sai ya zo mata kuma daidai tana da ciki, ta samu ciki. To ya za ta yi? Wannan cikin kaga zai jawo mata larura, in ba za ta iya ba, ya nuna mata akwai barazana kowa ita kanta kowa dan cikinta. To abin da za ta yi shine sai ta ciyar da mutane 5 na wancan azumin da bata yi ba. Haka mace mai shayarwa a cikin azumi, shayarwan da take yi sai yasa har ta yi losing azumi guda 10 misali. Da ta yi losing azumi guda 10, ta zo bayan azumi ya shige tana ƙoƙarin za ta biya, sai ta tarar da wani ciki ya shiga kuma. Misali da ciki ya shiga ta rasa yanda za ta yi, shikenan sai ta biya, sai ta samu ciyar miskinai guda 10, sai ta ciyar da su. Wannan shine ake kiran shi fidiya, can qada'i da kuma kafara. Wannan su ne bambancin su. Sai abu na ƙarshe a wannan ɓangaren, abu na ƙarshe a wannan ɓangaren shine ya shafi me hukuncin alhijama, yin ƙaho da azumi. Mutum ne yana azumi sai je a yi mai ƙaho. Ƙaho yana karya azumi? Ƙaho baya karya azumi. Abu na gaba, wanda amai ya kama shi, kana zaune kana cikin yin azumi kawai sai amai ya zo maka, sai kai amai, me hukuncin azuminka? Azuminka ya ɓaci? Idan ba kai kwakulo aman da gangan ba, aman shi da kansa ya zo, to baka da laifi, azuminka yana nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sannan ba za ka biya ba, ba biya a kanka. Amma fa manistaqa'a, duk wanda ya jawo aman shi da kansa har yayi amai, bayan ka jawo amai kai amai da gangan lokacin azumi, suka ce falyumsik, to ka kama bakinka, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, kuma baka da azumin wannan ranan. Bayan Ramadana kuma za ka biya azumi ɗaya, tunda da gangan ka jawo wannan aman. Sai mas'ala ta gaba, mai ciki ce sai ta kasa yin azumi saboda wani rashin lafiya a saba hahiya. A bambance nan, wasu mas'aloli ne guda biyu nake son yan uwa su bambance tare da ni. Mace ce tana da ciki, da tana da ciki sai rashin lafiya ya same ta. To rashin lafiyan ana so a yi tahdidi, shin cikin ne ya jawo mata rashin lafiyan saboda taƙi da sai ta sha ruwa? Shan ruwan da ta yi, ta sha ruwa ne saboda kar ɗan cikinta ya cutu ta karya azumi, ko kuma a'a, ta sha ruwa ne saboda wani rashin lafiya ita da kanta ya kama ta, jikinta ne ya kama wannan rashin lafiyan, ba ɗan cikinta ba ne zai cutu, a'a, ita ce bata da lafiya ya sa ta sha ruwa? Me hukuncin azumin ta? Macen da, in ƙara maimaitawa, mace ta sha ruwan azumi, to me ya jawo ta sha? Ɗan cikinta ne zai cutu ya sa ta karya azumin, ko kuma ita ce bata da lafiya, lafiyan ɗan cikinta kalau sai sa ta karya azumi? To a kiyaye nan. Haka mai shayarwa, shin da ta zo shayarwa ta karya azuminta, me yasa ta karya? Ba ta da lafiya ne ita a karan kanta yasa ta karya azuminta, ko kuma a'a, ɗan da take shayarwa shine yasa ta karya azumin?
To sai suka ce idan mace rashin lafiyan nata ne na kanta, ba ɗan cikinta ba ne ya jawo rashin lafiyan, ba zai cutu ba, ita ce rashin lafiyan ta sha ruwa, to hukuncinta shine ta biya azumi guda ɗaya ba tare da ta ciyar ba, saboda rashin lafiyan ita kaɗai ya shafa. Amma in ɗan cikinta ne ya jawo mata rashin lafiya, ɗan cikinta ne ya jawo mata rashin lafiya, sai ta karya azumi saboda tana tsoron kar ɗan cikin ya cutu, za ta biya azumi ɗaya, za ta ciyar da miskini guda ɗaya. Allah ya sa ana bina. Haka mace mai shayarwa, rashin lafiya ya kama ta, rashin lafiyan nan nata ne na kanta, ba ya shafi ɗan da take shayarwa ba, ta sha azumi ɗaya, za ta biya azumi ɗaya, ba za ta ciyar ba saboda rashin lafiyan nata ne. Amma in ta karya azuminta saboda dalilin ɗan da take shayarwa ne, hukuncinta za ta biya azumi ɗaya kuma za ta ciyar da miskini guda ɗaya. Wannan shine. Wai wannan ya ce wai menene hukuncin, wani bawan Allah ya sa wai menene sharaɗin ɗaukar azumi, amma a nasi nake so. To ban gane, mai suna Abdullahi Idris Baru, to ban gane tambayar taka ba. Hukuncin ɗaukan azumi, in an ga faman shaida min kuma shara falyasum, haka Allah ya faɗa Alƙur'ani, wanda ya ga watan, wanda ya ga wata, ko kuma aka zo aka ce an ga wata daga wajen wani adali, shikenan. Kamar sarkin musulmai yanda ya sanar, adalai sun gani, yanda annabi ya faɗa a hadisai sun zo da dama, sai mutum ya ɗauki azumi. Kuma yin azumi dole ne, kutiba alaikumus siyam. Sai mu koma kan tambayoyinmu. Sai tambaya na gaba, menene mutumin da ya kwana da janaba a jikinsa? Mutum ne sai ya kwana da janaba, sawa'un ya tara da iyalinsa ne sai ya yi janaba da daddare, ko kuma a'a, ba tarawa da iyalinsa ya yi ba, mafarki ya yi sai ya yi janaba. Haka mai haila da sai tana cikin haila, amma kafin ketowan alfijir sai hailanta ya ɗauke, sai ta gane cewa ta fita daga cikin haila. Mutum ne ya kwana da janaba, da mace mai hailan da kafin ketowan alfijir ita ma ta ga cewan hailanta ya ɗauke, shi ma wancan mai janaban ya kwana da janaba. To me hukuncin su? Falam ya tasila, kuma ba su yi wanka ba. Amma da mutumin da ya kwana da janaban nan, da mai hailan da ta ga cewan hailanta ya ɗauke kafin alfijir, dukkan su ba su yi wankan janaba ba illa ba da alfajiri, sai bayan sallan alfijir. To azumin su, me hukuncin azumin su? Ajzahuma saumun zalikal yawm, wannan azumin su yana nan, ba abin da ya shafi azumin su. Sai tambaya na gaba, mutum ne sai ya suma da daddare, amma fa afaqa ba da tulu'il fajiri, sai ya farka bayan alfijir ya keto. Da daddare kawai, kan Allah ya kiyaye, mutum yana kwance sai wani abu ya same shi sai ya suma, ko farfadiya sai ya suma. Tun da ya suma ɗin nan yayi har lokacin suhur ya zo ya shige, har rana ta fito, wannan mutumin yana sume. To me hukuncinsa? Zai tashi da azumi a bakinsa tun da lokacin azumi ne wannan abin ya same shi? Sai suka ce na farko dai fa alaihi alqada'u, zai biya azumi ɗaya, sannan kuma zai kame. Sannan kuma ga wata again, man ugumiya alaihi, mutum ne ya suma naharan, da tsakar rana cikin azumi, kamar yau yanda muke, Allah ya kiyaye, sai mutum ya suma, amma fa a faqa qablal gurubi, sai ya farka daga suman nan kafin faduwar rana lokacin shan ruwa. Me hukuncin azumin sa? Sahha siyamuhu, azumin sa ya inganta. Amma in ya suma da rana bai farka ba har aka sha ruwa, nan kuma baɗala siyamuhu, azumin sa ya ɓaci, sai ya sake yin azumi. Sannan sai mutum, me hukuncin man akala shakkan fi tulu'il fajr? Mutum ne ya ci abinci, da ya ci abinci amma yana kokwantan alfijir ya keto ne ko alfijir bai keto ba, ga duhu dai amma kokwanto ya kama shi, alfijir ya keto ko bai keto ba, yana kokwanto, sai ya ci abinci. Sun mata bayyana adamu tulu'il fajri, sai ya bayyana cewa alfijir fa dama fa bai keto ba, ya ci abinci, fa siyamuhu sahihun, azumin sa yana nan daidai. Sai na gaba, mutum ne ya ci abinci ko ya sha abinci amma yana zaton cewan har yanzu akwai dare, akwai dare. Mutum ne ka zo kawai da asuba da ka tashi za ka yi suhur, sai ka ci abinci, ka ci abinci, kana zaton lokacin suhur, har yanzu lokacin suhur ne. Sai da ka gama cin abinci, ka sha ruwa, ka cika cikin ka dam, kawai sai ya bayyana maka cewa fa an kira alfijir ya keto, har an yi assalatu an gama. Me hukuncin ka? Yajibul imsaku, to ka kama bakinka, dole ka kama bakinka, ba za ka ci gaba da cin abinci ba, sannan kuma za ka biya azumi ɗaya bayan Ramadana ya shige. Haka mutumin da ya ci abinci ko ya sha ruwa yana zaton cewar rana ta faɗi, yanzu yau azumi, kawai can dare, musamman lokacin damuna yanzu wasu gurare ana ruwa, sai kaga gari yayi duhu, sai ka ɗauka cewan ai an sha ruwa ne, kawai shikenan ka sha ruwa. Sai da bayan ka sha ruwa can hadiri sai yayi, sai kaga ai ga rana nan bata faɗi ba.
Mene hukuncin azuminka? Hukuncin azuminka baɗala saumuhu, azumin mutum ya ɓaci, wa alaihi alqada'u, zai biya azumi ɗaya, in lam yakun muta'ammidan, in ba da gangan ya sha ruwan ba. In da gangan ya sha kuma, to kafara zai yi. Mun yi kuma bayanin me kafara a baya. To kaga anan hukuncin misali yanzu sai a kiyaye, wasu suna Allah Allah su sha ruwa kamar waɗansu wanda suke wani guri, sai yasa ba sharaɗi bane na cewa sai an ji kiran sallah sannan a sha ruwa, ba sharaɗi bane. Mutum zai iya, in ya san ka'idan lokaci, zai iya shan ruwansa ba tare da an kira sallah ba. To amma gudun fadawa kuskure, kar ka je ka lalata azuminka. To abin da ya kamata ka yi, alal aƙalli sai ka haƙura yanda kowa suke yi a sauran garuruwa, ka ji an kira sallah sannan sai ka sha ruwa. Dan kar ka yi na wani mutum a nan garin mu Bauchi, an ce mai ya je yana azumi, sai je ya sha ruwa. Da ya je ya sha ruwa, sai ya je ya hau kan dutse wai ya leƙa ya ga rana ta faɗi. Kaga wannan takalluf ne, yana leƙa sai ya ga rana ga ta nan bata faɗi ba. Ya zo ya tambayi wani malami, ya ce, "Malam, me hukuncin azumi na?" Ya ce, "Hukuncin azumin ka shine ka leƙo 60, ka leƙo azumi 60, waye ce ka je ka leƙa?" To kaga irin wannan, tunda mutum bayi da bai san hakikanin lokacin da ake shan ruwa da sauransu ba, to sai ya haƙura ya ji ya biya iyayen da mutane suke bi. In ya ji an kira sallah a wani guri, shikenan sai ya sha. Ba kuma sharaɗi bane sai ka ji an kira sallah a masallacin kuwa, a masallacin da duk ka ji an kira sallah, duka sallah ɗaya ne. Allah ya taimake mu. To sai mas'ala ta gaba. Mas'ala ta gaba a gurguje wanda nake so in ƙarasa sun Allah yadda, saboda kare yan uwa su ƙosa, shine idan mara lafiya, iza asbaha al-maridu sa'iman, mutum ne kawai sai ya wayi gari, mara lafiya ne, sai ya wayi gari yana azumi. Kaman yau mun ɗauki azumi, Allah ya kiyaye. To mutum lokacin da zai yi suwar, zazzaɓi ya fara kama shi haka, amma dai sai ya daure, sai ya ɗauki azumin, yana ta cijewa, yana tafiya da azumin. Tsakiyar rana shikenan kawai sai ya ji ya warke daga wannan zazzaɓin. To me hukuncin azuminsa? Saboda Allah ya ce, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar." Allah ya ce wanda bai da lafiya ya karya. To kuma gashi ya ɗauki azumin bai karya ba, har a cikin ranan sai ya warke. Bayan ya warke sai ya ce, "Kai, na mene ma nake riƙe azumin nan bayan Allah ya ce in ban da lafiya in karya?" To ai ka riga ka warke. To fa alaihi al-itmam, dole ya cika azumin sa, ba zai karya ba. Haka mara matafiyi, idan matafiyi ya zo ya ɗauki azumi, ka ɗauki azumi yau, sai kana cikin da ka ɗauki azumi sai ka isa garin da kake so ka isa. To bayan ka riga ka ɗauki azumi, ka isa garin da kake so ka isa, sai ka ce kuma ya Allah ya ce, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin, dan haka zan karya azumi na." La, wajaba alaihi al-itmam, shi ma ya kamata ya cika azumin sa. To me hukuncin azumin mutumin da yake aiki masu tsanani? Kamar yadda na fara faɗa a farkon bidiyon mu, mutum ne yana aiki kamar a gidan biredi, biredi ga zafi, gidan biredi ga zafi ga kaza, wannan hukuncin azumin sa me? Ko kuma mutum ne yake aikin taxi misali, motarsa ba AC, ba waɗansu abubuwa, ga ƙwalla ranan nan da ake, ko mutum yana a caɓa misali, aikin a caɓa ana ƙwalla rana, me hukuncin azuminsa? Hukuncin azuminsa zai karya ne saboda neman abinci yake, ko zai riƙe azuminsa ne da sauransu? To hukuncin azumin wannan mutumin shine zai ci gaba da yin azuminsa, ba a yadda ya karya ba, illa sai in ya zama na cewan aikin nan da yake dole sai da shi zai rayu, sannan a cikin aikin ya samu mashakka, ya samu tsanani sosai wanda ba zai iya riƙe wannan azumin na wannan ranan ba, yana ganin zai iya samun ta'arrudi zuwa ga halaka ko ya samu wani rashin lafiya. To anan shari'a ta ɗauke mai, sai ya karya. In ya karya, sannan kuma daga baya ya biya azumi ɗaya. Amma in ba dan wannan ba, sai ya yi haƙuri haka yanayin Allah ya ɗora mai yanda zai ɗauka, zai gudanar da rayuwarsa kenan, sai ya haƙuri akan haka. To me hukuncin ɗan wasan ƙwallo? Ɗan wasan ƙwallo, kamar yanzu 'yan wasan ƙwallo mutum, ko kuma anan mutanen mu waɗanda suke zuwa, kaga mutum shi ya saba da ƙwallo, yana zuwa ƙwallo da safe ko da yamma. To me hukuncinsa? Shin in ya je ƙwallon nan ya sha wahala kuma ya ɗauki ƙwallon nan dole sai ya yi wannan abin, me hukuncin azuminsa? Shin zai karya azuminsa ko ba zai karya ba? To anan an rabu, maganganu ne ɗaya, biyu, uku. Masu ƙwallo iri-iri ne. Akwai wanda ya ɗauki ƙwallo a mazaunin sana'a, yana yin ƙwallo a mazaunin sana'a. Malamai da dama sun tattauna, musamman malamai mu'asirai, amma khulasatul qawli nake bayarwa anan, rerayo maganar su nayi. Idan mutum ka ɗauki ƙwallo sana'a, baka da wani sana'a sai wannan abin, kuma ya zama maka dole dole za ka yi wannan ƙwallon, kamar irin 'yan manyan timatimai, an ɗauki a kwangila, ka yi signing, za ka buga wasa, in ka zo ka ce azumi, kana azumi, su ba su san wannan ba, za su cutar da kai, za ka yi kaza da sauransu irin wannan.
Wannan mutumin an halatta mai ya sha ruwa, daga baya ya biya azumi ɗaya. Amma misali wanda ya ɗauki ƙwallo a mazaunin hobby, hob ɗinsa ne kawai, shi yana ganin nishaɗi yake yi ƙwallo. Yau kawai wani mu zai tashi da safe sai ya tafi ya je training, da yamma ya je training, sai a ce a to ai an halatta wa mai ƙwallo, ni ma tunda wancan ya sha ni ma zan sha. La, class ɗinku daban ne. Kai akwai abin da ka ɗauka wanda kake gudanar da rayuwarka da shi daban. To don haka wannan abin da ka ɗauke shi, baka ɗauke shi a mazaunin wani abin gudanar da rayuwa ba, kana yin shi ne dan nishaɗi. Don haka ba za ka karya azumin ka ba. In ka karya, kafara ta hau kanka. Ɗayan ukun kafaran nan: ko ka ciyar da miskinai 60, ko ka ciyar da ko ka ‘yanta baiwa in akwai, ko ka yi azumin wata 2. Wannan lallai ɗayan ukun nan ya hau kanka. Don haka yan uwa sai su gane meye bambancin, kuma mutane za su iya zuwa su dudduba in Allah yadda, su yi bincike su ƙara gano fatawoyin malamai akan haka. Sai mas'ala ta gaba. Mas'ala ta gaba, mace ce tana yin azumi, kawai sai hailarta kawai yau ɗin nan, yau an ɗauki azumi, yau an ɗauki azumin nan, da rana kawai sai jini ya tsinke mata, kawai sai ta kama haila. To menene hukuncin azuminta? Hukuncin azuminta shine batala saumuha, azuminta ya ɓaci karankaf. Amma meye za ta yi? Imsaki, ta riƙe baki, ba ta ci abinci ba, amma kuma bayan azumi za ta biya azumi ɗaya, azuminta ya ɓaci. Haka macen da tahurat fi nahari Ramadana, yau tana haila, ba ta ɗauki azumi ba, da safe kawai da rana kawai sai ta ga hailanta ya tsaya, hailanta ya tsaya kuma ranan azumi ne. To me hukuncinta? Amsakat wa qadat, sai ta kame bakinta, ba za ta ci abinci ba, sannan bayan Ramadana ta biya azumi ɗaya. Sai tambaya na gaba, menene hukuncin mutum mai haɓo? Kana haɓo ko kuma a ba haɓo kake ba, Allah ya kiyaye, mutum sai wani abu ya buge shi, jini ya fara fita a hancinsa da bakinsa, ko accident, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu gaba ɗaya. To menene hukuncin wannan mutum? Sai suka ce damun ra'ifi, jinin mutumin da yake yin haɓo ko kuma wani abu ya buge shi, jini yana sauka ta hancinsa, kuma fi nahari Ramadana, a watan azumi, la yubtilu sawm, la yubtilu sawm, wannan abun ba zai bata azumin sa ba, illa wa zala illa iza wasala ila aljawfi, sai in ya haɗiye jinin. Jinin da yake sauka ta hancinsa ko ta bakinsa din yana tofarwa, bai karya azuminsa ba. Amma yana haɗiye jinin, jinin ya shiga cikin cikinsa, to azuminsa ya karye, zai biya azumi guda ɗaya. Sannan me hukuncin yin aswaki? Aswaki a azumi jaizi ne, ya halatta, amma da sharaɗi aswakin da za ka yi amfani da shi ya zamanto busasshen aswaki, ba ɗanye ba, kamar yadda wasu suke zuwa su kalli dalbejiya. In sun kalli dalbejiya sai su karyi karanta, sai su dinga goge baki da shi. Zaka ji akwai ɗaci, wani itacen akwai tsami, wani da sauransu. To shi ma wannan bai halatta ba. Amma in busasshen itace ne wanda bayi da ɗanɗano, to babu laifi, za ka yi asuwaki da shi a lokacin azumi. Asuwaki baya karya azumi matuƙar bai zamanto ɗanye ba. Sannan me hukuncin mutumin da ya zo yana alola? Kana alola sai ka zo wajen almadmadatu, kuskuren baki. Ka zo kuskuren baki, kawai sai ka ɗauki ruwan kuskuren baki sai ka sa a bakinka, sai kai ta kuskurewa da ƙarfi, kai ta kuskurewa. Ka san kuma kana azumi, wai saboda ka ɗan samu danshi ya ɗan jika bakinka, saboda kishi ya matse ka, ko ka ɗan samu ka jika maƙogaranka irin wannan. To idan ka samu mubalaga cikin kuskura baki har ka sake ruwa ya shiga cikinka, to ka karya azuminka da gangan, sai ka biya. Ka karya shi, sai ka ɗaura shi. Da haka ya kamata jama'a su gane. Amma misali kawai ka zo sheƙa ko kuskuren baki ba da niyya ba, sai ruwa kaɗan sai ya shige maƙogaranka, azuminka yana nan, babu komai. Amma in fa kai a riƙe nan, in kai dan kaɗan ji ɗumi, ai ɗan kaɗan ne ya ɗan shige, ya ɗan dai jika maƙogaran, ɗan samu relief, to wallahi ka samu matsala, sai ka biya azumi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kenan. Sai magana na gaba, macen da take abinci da azumi, kamar da yamma matanmu za ka samu da iyayenmu suna yin azumi. Idan suna azumi za ka samu su suke girki da yamma. To kuma sometimes za ka samu wata bata da gane quantity Maggi ko gishiri da za ta sa yaji in ba ta ɗanɗana ba. Dole sai ta ɗanɗana a bakinta, ta ji, ta ɗanɗano shi ta ji. To me hukuncin wannan ɗanɗano da abinci mace za ta yi, ko ɗan wani zoɓo ko meye, ta ji yayi siga, sai ta ɗanɗana a bakinta? Me hukuncin wannan? Shin yana ɓata azumi ko baya ɓata azumi? To na farko, idan ta ɗanɗana, idan bai shige cikin maƙogaranta ya shiga cikinta ba, bai karya mata azumi ba. Amma kuma haka ɗin makaruhi ne, an ƙi, karhanci ne, makaruhi ne mace ta ɗanɗana Abu da bakinta, sai dai za ta iya, ba laifi don ta gane makaruhi ne, za ta iya, bai karya mata azumi ba. Amma in ya shige makogwaro ya shiga ciki kuma, azumi ya ɓaci, wa iyazu billahi. Me hukuncin a mai yin wasan iyo ne? Ko kuma misali yanzu ya zaka samu matasa mu a nan Bauchi, zaka ga wasu sukan tafi, sai ce azumi yayi tsanani, sai a tafi kogi, bakin kogi, sai a je kaman ko Gubi Dam ko a tafi Yankari, sai mutum ya je ya shiga cikin kogi kawai ya ta swimming, yana iyo, sibaha kenan, yana iyo saboda ya samu relief. To me hukuncin wannan? Hukuncin sa azumin sa bai ɓaci ba, amma an ki, makaruhi ne shi ma, ba a sa yin haka, saboda dai yiwuwan in ka je, musamman ga wanda bai iya ruwa ba, zai yi wahala ya shiga ruwa kuma ya kasa abin nan, ya kasa haɗiye ruwa. Ga wani Habib NCD yana tambaya, me hukuncin hayaƙin turare da na body spray? To hayaƙin turare magana iri biyu ne. Idan ka zo ka sa hayaƙin body spray, alal in fara maka da shi, baya karya azumi. Da turare ma da body spray duk ba su karya azumi, ba su karya azumi, sai dai kuma an so karkasa. Ɗazumin gabatar da magana, an so karkasa. Amma hayaƙi na turare yana da hukunci iri biyu. Hayaƙin turare, idan ka zo ka sa hayaƙin turare, sai ya zama na ɗakin ya turnike da hayaƙi, sai ka shigo ka sheƙi hayaƙin ta hancinka da ta bakinka, azuminka ya karye. Amma misali ka sa turare, sai ya zama na hayaƙin ya fita, sai sauran ƙanshin turaren, ka zo ka sheƙa, shi kuma baya karya azumi, shi kuma baya karya azumi. In ka sheƙi hayaƙin ya shiga ta bakinka, ya karya azumi. Amma in ƙanshin turaren ne zalla ka sheƙa ba tare da hayaƙin ba, shi kuma bai karya maka azumi ba. Wannan shine a taƙaice, insha Allah. Wani bawan Allah yana tambaya na, Yahaya Ishaqa, menene sunan littafin da nake karantawa? Ba littafi ba ne, matsalolin ne na tattaro su daga littattafai daban-daban, sai na haɗo su, sai nake amfani da shi. Yawwa, sai menene? Ga wani yayi tambaya mai kyau ƙwarai da gaske, na mance ma bai shigo cikin wannan ba. Hukuncin makilin na asuwaki, makilin. Ga wannan ya tambaya mai sura Naziru Suleiman, hukuncin makilin. Yan uwa, makilin in ba za ka haɗiye ba baya karya maka azumi, za ka iya. Eh, za ka iya, duk da an samu maganganu mabambanta, amma wannan shine a sauku majority. Eh, suna kiran shi majuni soya, baya karya azumi, amma dai shi ma barinsa shi yafi abin da malamai suka tafi. Makilin, hatta asuwaki ma da lokacin azumi din, abin da suka tafi. Kaga asuwaki sun ce maka a can in ba mai ɗanɗano ba ne ko saboda ana abin nan, saboda kar ka haɗi. To shi ma da asuwaki da makilin duk ba su karya azumi, amma barin su shi yafi. Saboda me? Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce annabi ya faɗa, la khulufi fa misaimi ko atyabu inda Allah min rihil misk. Wannan dan wari warin bakin mai azumi da danshin da mai azumi yake da shi a bakinsa, manzo Allah ya ce yafi almiski kanshi a gurin Allah. Da haka malamai sai suka ce to duk abin da zai kawar da wannan wari warin bakin, ka haƙura kar ka yi amfani da shi, shi yafi. Amma mutum ne kawai yanzu bakinsa wani abu, sai ya ɗauki makilin sai ya azumi, azumin sa na nan matuƙar bai haɗiye ba. Haka ya ɗauki asuwaki ya yi amfani da shi, matuƙar bai haɗiye wani abu ba ya shiga, shine. Domin kaman magana duk tana mudarati akan magana Ibn Abbas da cewan azumi abin da yake karya shi shine abin da ya shiga cikin ciki, ba abin da ya fita ba. To wannan kenan. Sannan mai azumi zai haɗe yawu? Eh, ga wannan yana tambaya, gashi nan wani Prince Hassan, insha Allah zan zo kan magana ka yanzu, gashi nan ma ita ce a kai nake kai, sai kai tambaya, me hukuncin mai azumi ya haɗe yawu? Idan mutum, ga wani ba Allah shi kuma yana tambaya, idan mutum zai yi kafara wata 2 zai yi ko kwana 60? A kwana 60 ne, ba wata 2 ba, kwana 60. Ahsant, wannan tambaya ce mai kyau. Wani bawan Allah ne ya tambaya, ya ce idan mutum zai yi kafara da wata zai yi amfani? To ai watan akwai wanda yake samun nukusani, akwai wanda yake samun itimami, don haka ba da wata zai yi amfani ba, zai yi amfani da kwana 60 ne, duk da ana cewan a wata 2, saboda mafi aksarin wata tajawuzan ne, mafi yawancin wata ana sa shi a lissafin 30 ne. Wannan tambaya ce mai kyau, Allah ya saka da alkhairi. Sai wancan wanda ya tambaya mai haɗe yawu, insha Allah tabaraka ta'ala bari mu ga tambayin shi. Haɗe yawu baya karya azumi. Ka tara yawu a bakinka sai ka haɗiye yawunka, ba zai karya maka azumi ba. Amma ga wani kuma, idan kaki ne ba yawu ba, akwai bambanci tsakanin kaki da akwai bambanci tsakanin yawu da kaki, akwai bambanci. In yawu ne mubasharatan, wannan katsa baya karya azumi. Amma kaki sai ka haɗiye, shi ma ba zai karya maka azumi ba. Amma inda gangan ka haɗiye kakin, tunda shi al'ada in an yi za a iya tofarwa, sun ce ya karya maka azumi, sai ka biya azumi ɗaya.
Da haka wannan shine bambanci. Yawu baya karya azumi, kaki in an haɗiye da gangan yana karya azumi. Shine abin da suka faɗa, Allah ya sa mu dace. Sai alfasu dakhili lil mar'a. Mace ce a wannan yanayi zaka samu wasu mata suna yawan zuwa asibiti suna da larura, Allah ya yi musu, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Zaka ga mace ta je asibiti tana da a zai za ta je asibiti tana buƙatar likita ya duba ta, kuma likitan nan idan zai duba ta wani sai ya sa hannu a farjinta, al'auranta, sawa'un likita mace ce ko kaza. Me hukuncin azuminta? Ko kuma akwai abin da suke kira wani magani da ake sa musu na kulla mahaifa, wanda wannan abin ana tusawa al'auransu sai a sa kan bakin mahaifansu sai a ɗinke. To sawa'un me hukuncin sa hannu a al'auranta ɗin da kuma sa wannan maganin? To sa hannu a al'auranta mubasharatan yana karya azumi, za ta yi ƙaza'i, za ta yi ƙaza'i. Amma idan wannan abu mai maganin da aka je aka sa mata ne, wanda ƙarfe ne suke sawa da wani na'ura su cusa shi, idan sun sa ba tare da sun sa hannu ba, azuminta yana nan. Sai dai maganin ya danganta, idan maganin yana kunshe da wani ruwa a jikinsa ko wani abu a jikinsa, to wannan shi ma babu laifi, ya karya mata azumi. Afwan, akwai laifi, ya karya mata azumi. Amma in babu ruwa a jikinsa, ya karya azumi. Sannan me hukuncin mutum da za a dora mai drip da azumi, a sa maka ruwa, ruwa, ruwa? To ruwa da za a sa maka, drip da za a sa maka shi a jikinka saboda baka da lafiya, baya karya azumi. Ko da ruwan kuwa an sa maka shi wanda yake maganin yunwa ne, maganin yunwa, rashin lafiya ya jawo. To kar wani ya ji an ce yana maganin yunwa sai ya ce a to abu mai sauƙi, bari in je kawai in samu ruwan da zai hana ni cin abinci kullum, likita ya sa min ɗaya. To ai nan da gangan kai kayi ne dan ka toshe wannan yunwa. Ana maganan wanda larura ta jawo aka sa mai ruwa, alluran da ake sokawa, ko da ruwan kuwa ya yugazzika, yana baka abincin da zaka ci ne a cikin ruwan, to bai karya maka azumi ba, matuƙar ba a sa shi a gurin da zai tafi cikin cikin ka direct ba. Wannan shine abin da suka tafi, Allah ya sa mu dace. Me hukuncin jan jini da azumi? Bari afuwan in karanta, zan karanta tambayoyin wasu da suke rubuta a nan, amma kafin nan bari in karasa wannan ƙwaya huɗu din ko uku insha Allah. Me hukuncin jan jini da azumi? Mutum ne ya je dan uwansa bai da lafiya ko wani musulmi bai da lafiya, yana son ya taimaka ya bashi jini da za a sa mai, to kuma sai an ja jininsa, gashi kuma yana azumi. To jan jini baya karya azumi, sai dai malamai sun karau karhanci, saboda akwai wanda an ja jininsa zaka ga yana ta jiri lu lu, sai ya ce a bashi madara da maltina, sai ya sha sannan ya dawo daidai. To kaga ya azumi ya tafi. To in ka san kana cikin irin waɗannan mutane category din wanda an ja jinin su zaka yi talayi, zaka yi ta juyawa, zaka yi talayi, to wannan ka haƙura shi yafi, ka haƙura shi yafi. Sai in bayan azumi ko bayan an sha ruwa sai ka je a ja jinin naka, amma ba da rana ba. Allah ya taimake mu. In kuma mutum ya san ba zai ji komai ba, ba zai ji wani jiri ba, jan jini baya karya azumi. Sai abin da ya shafi batun a lokacin da mutum zai biya azumi. Ana bin ka azumi 5, da ana bin ka azumi 5, to idan ka zo za ka biya bayan Ramadana, wajibi ne sai ka yi tatabo daga na ɗaya, na biyu, na uku, ka jera su, ko kuma za ka iya yi gobe ka ɗauke kafa, jibi ka yi, gata ka ɗauke kafa, haka dai za ka iya yi. To kana da zaɓi, in ka ga dama ka yi a jere, shi aka fi so. In ka ga dama kuma za ka iya ɗaɗɗauke kafa, za ka iya ɗaɗɗauke kafa akan kowanne kamar yadda malamai suka faɗa. Sannan me ya hukuncin mutumin da ya zo zai yi kafara, ka ware abinci zaka ciyar da miskinai 60, ko ka ware wajen fidiya zaka ciyar da miskini ɗaya, ko adadin miskinan da ka rasa azumin su? To wannan abincin da ka ware din, me hukuncinsa? Zaka ɗauka sai ka ce wallahi iyalai na ba su da abinci, sai in ba su in ciyar da iyalai na da wannan kafaran? La, ba za ka yi haka ba. Duk wanda ya ciyar da iyalansa, kafaran da ya cire bai yi ba. Ka ɗauka ka nemi miskinai waɗanda suke da buƙata ka ba su, ka ɗauki miskinai waɗanda suke da buƙata ka ba su. Sannan sai batu na ƙarshe, yaya ne yanayin abin da ake so a ciyar? Abin da ake so a ciyar ga kowane miskini ɗaya, ana son a ciyar da muddun nabi ne. Muddun nabi shine yanzu kaman ka samu ɗan gwangwanin, wato muddi 4 shine zai baka sa'i ɗaya, ko muddi 4 zai baka sa'i ɗaya. To muddin a yanzu kamar yadda suke kwatanta shi, ana sayarwa a kasuwa, amma ga wanda ya rasa muddin zai iya ɗaukan wannan ya yi kiyasi da shi gwangwanin madara, a gwangwanin madara na gari, kamar gwangwanin Peak Milk ɗan ƙarami na can ƙasa ɗin, dan akwai babba, akwai medium na tsakiya, akwai ɗan ƙarami ɗan madaidaici, wanda za ku ga yawanci ana sa su a masallatai ana alola da su, wannan gwangwanin. To cikin wannan gwangwanin sai ka kwatanta shi da shine muddi Muddin nabi ɗin da zaka ɗauka abincin da kake ci a gidanka, ba ka ɗauki abinci irin wanda baka ci ba kawai ka ce gashi wata matacciyar shinkafa ko matacciyar masara ka auna ka ba wa miskini, ba a karɓa ba. A'a, irin abin da kake ci da kai da iyalanka shi zaka ɗauka, shi zaka ba wa miskini. To sai wata mas'ala, wasu sukan yawaita wannan tambayan. Yanzu zaka ga idan ka ɗauki wannan ɗan gwangwanin shinkafan ko wani abu, kayi abin da shari'a take so, babu shakka, kuma in kai kayi daidai, sai ka ba wa miskini. To na farko sai ya nemi kuɗin itace da zai dafa, na biyu sai ya nemi abin da kayan haɗi, magi, gishiri, man gyaɗa da sauransu da zai haɗa, sannan in ya dafa watakila ma kuma ya ishe shi da sauransu. To wannan, to wasu suke tambaya menene hukuncin, shin zan iya wajen, tunda muhallin shahid shine in ciyar da miskini din wannan muddi din, zan iya, wato wannan muddi din in kana so ka san shi shine ina tsammanin gram 600 ne, gram 600, 0.6 kilogram kenan. Shine sai ka auna duk wani abin da zaka auna shi gram 600, 0.6 kilogram, in ka dora shi ka ga ya baka wannan ma'aunin, shine muddin nabi. To zan iya yin misali in dafa abincin, in na dafa abinci, abinci mai kyau wadatacce da nama da abin da duk nake ci dai, sai in kira wannan miskinin, sai in bashi dafaffen, in tabbatar ya ci, ya ƙoshi, ya sha ruwa. To wannan kusan da yawa daga cikin malamai sun tafi akan zaka iya yin haka, shi ma yafi. Kuma ni ma amilu ila zalika, ni na fi ganin cewa wannan din shi yafi, dan yanzu in ka ba wa mutum ma wannan abincin bai san yadda zai yi da shi ba, amma in ka dafa ka bashi ya ci ya ƙoshi dam, ka bashi ruwa ya sha, ya yi gyatsa ya tashi ya tafi, alhamdulillah, to ka ciyar. In misali kada'i kake yi, ana bin ka azumi 10, kaga za ka yi irin wannan wa kullum wa miskini 10, kullum ɗaya har kwana 10, kaga ka biya kenan. Sannan kuma in ka fara ne na ciyar da miskinai 60, kaga kullum za ka yi ta ciyar da miskini ɗaya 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 ɗin nan har guda 60 insha Allah tabaraka wa ta'ala, da irin abin da kake ci da abubuwan da kake sha. To wannan shine abin da malamai suka tafi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai batun wani, me hukuncin hudowan alfijir da janaba a jikin mutum? Ɗazu mun ansa wannan tambayan ai. Alfijir ya keto da janaba a jikinka, ma'ana kaga wannan kayi babban laifi, ba za ka yi sallan asuba ba kenan. Amma ka sani wannan bai da alaka da azumi, bai da alaka da azumi. Ko janaba ce ta same ka cikin dare, za ka iya tashi da janabar a jikinka ka yi suhur ɗinka. In ka yi suhur, in ma bacci ka koma ka tashi, azumin ka na nan. Sai dai kuma ka yi laifi babba saboda za ka rasa sallan asuba ko za ka rasa wani abu. Don haka janaba ba ta shafan azumin ɗa namiji, a kiyaye namiji. Allahumma illa mace haila, kaga janaba ne, ita zai iya shafan azuminta. Shi ma kuma mun fassala bayani a baya can ta yaya hailan ya zo mata, ya zo mata ya ɗauke mata kafin ketowan alfijir. To ko ya ɗauke mata dama sai ta yi wanka, sai ta yi sahur, an gane? Sannan kuma a'a, ta yi sahur ɗin sai haila ya zo mata, ya karya mata azuminta, ko da rana ya zo ya karya mata azuminta. To wannan shine dai hukuncin janaba a jiki, ya baya taba azuminka, sai dai kuma yakan sa mutum ya zamanto cewan ya rasa sallah da sauransu. Sai wannan yana tambaya, idan mutum ya yi azumi ya yi amai, me hukuncin azuminsa? Shi ma ɗazu baka zo da wuri bane, mun faɗa azumin idan mutum ya yi amai abu biyu ne. In ka yi aman da gangan kai ka jawo aman, azumin ka ya karye, zaka biya, azumin ka ya karye, zaka biya. Amma aman ne ya zo maka ba da gangan ba, wannan ba komai insha Allah. To wannan ina ganin Allah ya da su ne dai iya tambayoyin da zamu yi. To afuwan, ga wasu. Zai iya yin tarawihi kuma yayi qiyamul laili, kuma idan mutum zai yi, yaya zai yi da wuturi? Wannan yana tambaya wai mutum zai iya yin, to muna tambaya akan hukunce hukuncen azumi ne da sauransu, ba mu shigo kan wannan ɓangaren ba. Ina ga yana daga cikin bidiyon da nake sa ran ko da daddare ko gobe za mu yi shi akan batun me qiyamul laili da yanda ake da batun tarawihi, ya mutum zai hada su. Wannan yana tambayoyi masu amfani ƙwarai da gaske. Da batun qiyamul laili da batun tahajjudi duka za mu zo mu yi, da ma batun wasu kadiyoyi akan azumi insha Allah tabaraka wa ta'ala. To baka faɗi tambayan naka ba, menene hukuncin wanda yake ɗaukar azumi dan bai ga wata ba? Wannan kuskure ne babba wallahi. Sai da gari ya waye ya ganshi, sai da gari ya waye ya ganshi, sai ya kame, ya kama bakinsa, yana da laifi a gurin Allah, ya kama bakinsa, ba zai ci abinci ba, kuma bayan ba zai ci abinci ba kuma sai ya biya azumi ɗaya bayan wannan. Wani bawan Allah yana tambaya kan ƙarin ruwa a asibiti. Drip baya karya azumi, akramakumullah, yanzu muka faɗa, drip baya karya azumi insha Allah.
Allah ya sa ka amin. Hukuncin allura da azumi. Allura ba ta karya azumi, ya karan kullahu da mun faɗa. Allahumma amin. Me hukuncin wanda ake bi azumi har wani azumi ya tadda shi bai biya wancan ba? La ilaha illallah, wani irin rago ne fi sabilillahi wa rasuli. Har wani azumi ya tadda kai baka biya wancan azumin ba, to ya dangana me ya jawo bai biya ba. Zai iya yiwa bai da lafiya, rashin lafiya ne, to kaga akwai hukunce hukuncen sa mun faɗa baya. A lafiyar sa kalau da gangan, wannan babban mai laifi ne, yayi wannan Ramadanan, bayan wannan Ramadanan kuma ya biya wancan insha Allah, babban mai laifi ne. Me hukuncin azumin da menene ba kai niyya ba? Me hukuncin azumin da baka yi niyya ba? Baka da azumi. Innamal a'malu binniyati, mun faɗa a farkon magana akan niyya. Farkon bidiyon in ka koma zaka ga akan niyya muka fara magana da abubuwan da yake ƙarƙashin ta guda huɗu. Niyyar ma ba ma wai kai baka da niyya ba, dan wani takalili ma ya shiga akwai matsala. Mun faɗa a farkon bidiyon mu, mutumin da bai yi niyya ba bai da azumi. Ko da ba duka ba, a riƙa faɗin sunayen littattafan da aka tattaro waɗannan karatuttuka. To littattafan da aka tattaro ka gansu, ga wasu nan, ga wasu daga cikin Risala, ga Iziya ta Imam Malik, sannan akwai wancan oke gashi can, gashi can akwai Al'um da sauransu. Insha Allah. Hukuncin hayakin walda. Hukuncin hayakin walda in ya shiga ta baki ta makogaro, karmakalla, ya karya azumi. Hayaki kowane iri ne, kamar tadkhin ne, in dai za a zoka, saboda yana tafiya direct yana shiga cikin huhu ne, huhu kuma yana cikin jaufu. To kuma abin da hadisi ya faɗa, duk abin da ya shiga cikin jaufu to ya kada azumi. Shi kuma hayaki direct in ka sheke shi, hukuncin hayakin walda, wannan ma ya tambaya mai kyau. Hukuncin hayakin walda in zaka sheka ya shige maka ciki, ya je ya shiga abin nan, wannan ya karya maka azumi. Sai dai in zaka nemi wata hanya kuma daban, Allah ya kiyaye. Bai hukuncin wanda ba zai barin cin abinci na suhur har sai an yi asalatu? To asalatu wanne kiran sallah? Akwai kiran sallah na farko, wannan kana cin abinci ba laifi, za ka yi ta cin abinci. Sannan kuma in ka ji kiran sallah na biyu, ko da kana cin abinci, abin da ake so, ko da kiran sallan ya same ka azumin ka bata karye ba, amma kuma ana son ka dakatar kiran sallah na biyu kenan insha Allah. Akwai wanda yake tambaya, Injiniya Abba Muhammad Aduwa ko, yake cewa akwai drip na abinci da kuma allura na abinci. Kwarai kuwa, ba sa karya azumi ya karan kallahu, ko da su din ne. Drip na abinci da allura na abinci ba su karyawa, sai dai ka lura ka je a sa maka drip din dan ka samu relief ne, lafiyar ka kalau, ya karya azumin ka. A'a, wani rashin lafiya ne ya taso maka kana azumi, sai aka sa maka drip, drip din kuma akwai abinci a cikin sa, baya karya azumi. Saboda abin da suke faɗa, drip yana bin jini ne, ba yana shiga cikin ciki ba ne ya je ya zauna kamar yadda abinci yake shiga ciki ya zauna. To kuma malamai suna magana duk abin da zai shiga cikin ciki ne shine yake kada azumi. Drip ko da na abinci ne, malamai sun tafi da yawa su baya karya azumi insha Allah. Amin ya rabbi. Ko niyyar azumi, ma'ana idan an zo yin sahur. Assalamu alaikum, ina maka fata alkhairi alheri. Ya ake niyyar azumi? Kawai niyyar azumi aka ranka Allah, ka kudurta a ranka zaka yi watan azumin Ramadana taqarruban ila Allah wa ta'abbudan ilayhi. Kawai ka sa a ranka, ba wai sai ka furta ba yanda wasu suke furtawa, na waitu sawm Ramadana a salasina ko shaharan ko autus awa 20 ne yanda ake faɗa da baki. In ka yi ba mu ce laifi ba ne, amma niyya muhallu alqalb, ka kudure kawai abin da zan yi yanzu nan, na tashi azumin Ramadana zan yi, ba sai ka faɗa da baki ba. Niyya ya isar maka insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu insha Allah. Hukuncin shi ma mun faɗa, me hukuncin wannan? Yana tambaya Isa Sahalu, Isa Sahalu ko Rafin Daɗi, me hukuncin zuwan jinin haida a cikin azumi? Jinin haida a cikin azumi yana karya azumi mubasharatan. Yana karya azumi ƙwarai da gaske. Jinin haida yana karya azumi mubasharatan, kai tsaye. Duk wanda jinin haila ya zo mata sai ta yi haƙuri, azumin ta ya riga ya tafi, kuma sai dai ta ƙaza'i daga baya, amma za ta yi imsaki, ba za ta ci abinci ba ita mai jinin hailan. Za ta yi ƙaza'i, ba za ta ci, za ta yi ƙada'i, ba za ta kama bakinta, ba za ta ci abinci ba, amma kuma azumin ta ya kare. To a taƙaice wannan su ne masail wasu daga ciki da muka tattauna. Idan Allah ya kai mu gaba za mu tattauna wasu mas'alolin da suka shafi azumi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wataƙila mu ba da layin WhatsApp namba saboda kila masu tambaya. Allah ya sa abin da muka faɗa mun faɗi daidai.
Allah ya amfanar da mu da ku gaba ɗaya da abin da muka ji. Gurin da muka yi kuskure, Allah ya sa kar kowa ya aiki da shi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ya karɓi ibadunmu a wannan wata, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi ibadunmu. Sai a bidiyo na gaba idan mun haɗu, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.